Garin kanta wargajewa za ta yi. Kar ku yadda da wannan. Wallahi tallahi, manzo Allah ya ce wasu habbansa, ana tafiya ne sai suna ta cewa Allah ya kawo yaƙi, Allah ya kawo yaƙi. Sai manzo Allah ya ce, a ku saurara, la tatamannaw liqa al, kar ku dinga burin haɗuwa da abokan gaba. Was'alullaha al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum, amma in ya tabbata sun yi kanku, fasbiru, kar ku tsere, ku yi haƙuri. Shine wannan, ba yadda da wannan ba. Ko gidanka ne kawai mutum ya shigo, idan ya kai bishiyan kuka girma, ba za ka yi kansa ba. Ko ba samude ne, kafin a ce ya kashe ka, a ce ga ƙoƙarin da ka yi, shi ma an man masa jini, ai ka ɗan caccake kafansa, tunda iyakaci bai wuce ka tsaya iya kunnan tun. Alaikum salam. Ah, shi manzo Allah ya ce ga iya makami ba. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, min quwwa. Annabi da ya tashi fassara ya ce ala inna quwwatar ramyu. Ai fassaran kenan, ya ce ku saurara, ƙarfin fa ita ce harsashi, abin harbi, jifa, komai ma da aka wurga ya buge mutum. Jama'a, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya raba mu da yaƙi. In aka yi yaƙi, in ka ce da ka kira yaƙi, ina da ka sa uwarka, ina da ka sa ubanka, ina da ka sa ‘ya'yanka, matarka, ina da ka saka dukiyarka? In aka ce an yi yaƙi, duk gari ta dawo, ta yi kuɗin gari ta yi kusan tafiya Z, to ta dawo A, za a sake gina ta ne. Kasuwanninku duk wuta da ta ci, ‘yan uwanku duk da kuka kashe su, ku kanku da ku mutu, dukiya asarar ta da yi, ko a kwashe ko a ƙona mu. Ina da ka ji daɗi ka zo ka samu duk an kakkashe maka ‘ya'yanka da matanka da ‘yan uwanka? Ai manzo Allah yake kar ku dinga fatanta. Kuma duk manufar yaƙi ba kisa ba ne, wanda bai fahimta ba ne yake ɗaukanta a matsayin kisa. Fitinanne jahili wanda ya jahilci Qur'ani, ya jahilci hadisi. Musulunci ba a gina shi akan tashin hankali ba, akan zaman lafiya aka gina musulunci. Kun ga, kuna ji, ku dinga fahimtar addini da kyau. Ba tashin hankali ba ne musulunci, duk ba shi ba ne. Na fata mun fahimta. Wannan yaƙi da kuke kallo, idan ta taso, komai sai an yi asararsa. Waye zai ji daɗi ya zo ya ga babansa an yanka shi? Ka zo ka ga gyatumanka an yanka ta. Waye zai ji daɗi da wannan? To kar ku dinga fatan wannan, sharri ne. Musulunci ba manufarsa kai yaƙin kanta ba manufar ta yaƙi ba ne, a je a yi kisa ba ne. Ka duba da Allah ya faɗi ayan da na karanta da ya ce wa a'iddu lahum, ko musu tanadi, mastata'tum, iya abin da za ku iya, min quwwa, na duk wani ƙarfi, wa min ribatul khayl, da gwarazan ingarman dawakai. Me za ku yi da shi duk wa'annan kayan yaƙin tanadin? Me za ku yi? Me mai manufar? Turhibuna bihi. Ai Allah ya gama. Ba Allah ya ce ku kakkashe su ba ne, ku tsoratar da su ne. Ma ku fahimci bayanin ba? Ku yi mene? Tsoratar da su ne. In sun razana ne shikenan. Turhibuna bihi aduwallahi, ku tsoratar da abokan gaban Allah wanda suka ce ba za a zauna lafiya ba. Ko musulunci sunanta al-islam, zaman lafiya. To sai kuma wasu suka ce ba za a zauna lafiyan ba. To sai ku yi musu tanadi, ku razane su da shi, ba ku kashe su ba. Sai ce wa akharina min dunihim, da ba wa'annan da suka ce ba wa, har wasu daban, ku razani wa'annan, wa'ancan su shafa wa kansu ruwa. La ta'lamunahum, ba kuma san su waye ba ne, Allah shi ya san su. Kai ka je ci gaba da ayan, Allah ya ce wa in janahu lisalmi, in kuka musu barazana sai suka karkata na a zauna lafiya.
Allah ya ce wa manzo Allah, fajnah laha, maza karkata wajen zaman lafiya. Sun ce mun tuba kan yanzu yaƙin ma mun fasa, mun sulhu. Sai Allah ya ce karkata wannan wajen, kuma wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro. Ba haka musulunci ya ce ba? Ka duba ayan nan, kaman waɗancan jahilan ba su san da ita ba, da ke sun sani ɗaukan nauyin su ake so su fatattaka al'umma musulmi a yaƙi a kashe mutane. Amma a ƙur'ani bai ce a yi faɗa ba. Kuma idan an zo yaƙin ma, in ya faru, dole sai an yi, dole sai an yi. Inda mutum ya kai ga kashe musulmai, idan ya zo sai kuka yi mai ƙofar rago da ku kashe shi, sai ce la ilaha illallah, haramun ku kashe shi. Gashi arne ne, ba ruwanka, a ya gare mutu ne. Dan Usama an je yaƙi, kuntuna, sai wani arne shariri, in yi barzo ne ƙwararre, in yi haka sai zudda musulmi, in yi haka sai zudda musulmi. Usama ya ce sai muka mai ƙofar rago, kawai sai ya gamu da takwabi. Da ya ga tabbatar da cewa ba ƙarfi ba dabara, sai dai kawai ya mutu, ƙarfinsa ta ƙare, an fi ƙarfinsa, sai ya kalmar shahada. Sauran sabbin suka ce to shikenan, ya musulunta, ba za mu taɓa shi ba. Usama ya ce wallahi ya ga takwabi ne, sai na kashe. Karka kashe, ya ce sai na kashe, sai na isa, sai datsa shi. Ana dawa ana ta ba manzo Allah labari, ai yaƙin nan ga yanda ta yi, ga yanda ta yi, tun da dama ba manzo Allah a ciki. Har aka zo kan wannan mutumin, sai aka ce sai kuma wani mutumi fa ga irin barnan da yake, muka yi kansa, muna yin kansa kawai sai kalmar shahada. Muka dawo baya, Usama ya je kashe shi. Manzo Allah ya ce Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Manzon Allah ya dinga nanatawa, ya dinga nanatawa, har sai da hankalin Usama ya tashi, ce kai, na so da a ce ma yau na musulunta, saboda kawai a ce na yi wannan aikin a arne ne, yanzu na musulunta, Allah ya yafe mu. To kaga ba a yi. Amma wani wawa sai je ce ai arna ne, he mu kashe shi. Yanzu irin yan iskan yaran mu, baya sallah, he shaye shaye, bai bi uwarsa ba, bai bi ubansa ba, da an je kawai an ce wai wani abu ya faru, misunderstanding tsakanin musulmi da kirista, sai ce to duk kiristan kusa da mu duk mu kashe su, a ɗibi ganima. Ɓarawan banza, arne, sallah ma baka yi. Mutanen da idan an tashi crisis sai zo su tsara kan hanya, sai a ce wanda dai wuce a dinga musu interview. Wani ɗan iska fa da suka tsara kan hanya sai ce kai baba, ya fa sha giyansa, ɗan iska, bai ma yi sallah ba, baba yi musu interview, suna ta wucewa, idansa da ƙyar yake haka, yi musu interview, ga wannan bincika shi, tambaye shi ya ake kalmar shahada, ni ka san rabona da ita tuntuni, kai ne ɗan gidan malama malamai. Sai a tsare kai, ya ce to la ilaha illallah, yi kalmar shahada. In yayi, ya ce to ya iya, ya faɗa daidai, haka ake yi. Shi kaji bai iya ba, yana tambayan baba haka ake yi, ya ce eh ya iya. Shi ne aka tsara wani inyamuri, sai aka ce masa to ka yi kalmar shahada, sai kalmar shahada, ƙarfi da yaji ne sai an kashe shi. Sai aka ce masa to ya yi kalmar shahada, aka ce ya yi daidai, ce ya daidai. Duk ba wanda ya san ya yi daidai ko bai daidai ba. Sai aka ce to ga calbi jata. Shi ne inyamuri da ya karɓa bai san me ake faɗa ba, sai ce sharbi bi sharbi, sharbi bi sharbi, yana janta yana cewa sharbi bi sharbi, sharbi bi sharbi, wai calbi bi calbi, calbi bi calbi, ke ma bi dan wanki, ke ma bi dan wanki. Ba ana wurga ba suna sakowa. To shine calbi bi calbi, calbi bi calbi, calbi bi calbi, ke ma bi dan wanki, ke ma bi dan wanki. Ya ja calbi kenan. Sai aka ce ya yayi, ce eh yayi, yayi daidai, ya iya, ya iya, ya ce to wuce. Kaji dan iska irin waɗannan su ne wai za su je suna sayar nan. Wallahi da aka je aka kashe wasu, sai da muka yi kuka da mutuwan wasu a nan ƙofar Gombe, titin Zubairu Madaki ɗin nan, ƴan iska yaran mu arna. Hankalinmu ya tashi akan abu. Cikin gidan biredi iyi suka je suka kwashi biredi suka ci. To yanzu gashi sun ci biredin, ba su yi kiba ba, ba su shirya ba, ran kiyama kuma Allah zai tambaye su. Mu abinda musulunci ya ce mana, mu zauna da kirista lafiya, wanda ba musulmi ba lafiya. Annabi ya zauna da Yahudawa lafiya, har annabi ya mutu zaman lafiya yayi da Yahudawa. Har ma annabi gidansa ma babu abinci, ya je ya samu ba Yahude, ya ce masa ya kai ba Yahude, taimaka min da abinci in ciyar da gidana. Ya karɓi sha'ir, A wajensa ya ɗauke, kuma Annabi bayi da kuɗi ma, ya ɗauki sulkensa ya ce ga Bayahudi, ya ce wa Bayahuda, "Riƙe sulke, ka bani abinci in ciyar da gidana." Kayan yaƙi kuma kaga aka ɗauka aka bashi. In ta tunaninka ne, ai dai ƙarfi ne zo yaƙi musulunci, amma Annabi ya ɗauka ya bashi, har Annabi ya mutu bai biya wannan ba. Ba zaman lafiya bane da su? Amma ɗan iska da zai ce arnan banza, arnan wato wace ka zage shi, mahaukacin banza kawai. Me maka? Ba haka, shi bai zage ka ba, me yasa ka zagi addininsa? Ko addinin ka ya zaga, ai akwai inda kai ka masa da'awa. Annabin kansa ba ku san da cewa ka Allah ya sauka jahilci. Wasu ne fa suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya akan hanya daga Hunain yana dawowa, sai suka zo da raƙumi, sai suka zo suna tunkuɗa shi, sai suka zo da abin hawa, suka dinga tura manzo Allah suna cewa, "Ba mu haƙƙin mu, ba mu haƙƙin mu." Sai da suka kai ga rigan Annabi ya je jikin wata bishiya mai ƙaya ya janye ta, sai rigan ta riƙe a jikin ƙayan, sai Annabi ya tsaya. Sai ce, "Ku miƙo min rigata." Aka miƙo masa, ya lulluɓe jikinsa. Sai ce, "Wallahi da ina da abin da zan ba ku wanda ya kai yawan waɗannan ƙayoyi da kuke kallo," ya ce, "wallahi sai na ba ku, kuma ba za ku same ni maƙaryaci ba ko maha'inci ba." Sallallahu alaihi wasallam. Inda manzo Allah bai ce musabai ku tashi a yaƙi a bubbuge su ba, a'a, zaman lafiya. Kyawun halin manzon Allah ya sa fa wasu suka dinga musulunta. Yanzu aka samu, ni ban kin samu arne kusa da ni ba, in dai yayi kyawun hali ne sai ya musulunta. Ni daga ganni sai dai mutum ya munafunce ni, amma ni ba dan munafunce ka ba. Sai dai mutum ya ha'ince ni, ni ba dan ha'ince ka ba, ko musulmi ko arne. Ba dan ci amanan ka ba, sai dai in kai kana da lokaci ka ci amana na, ko musulmi ko arne. Kuma in arne ne, na fa kyautata masa fiye da ni. Kai in kana da lokacin ha'inta na, to kai kake da lokaci, amma ni ba da lokacin ha'intar ka ba, an kuma da lokacin da dan ci amanan ka, ko in cuce ka, ko in munafunce ka, ba za ka same ni haka ba. Duk wanda ya zo da bai same ni haka ba. To yanda kake ji nake zama da kowa haka, to haka kuma wallahi in arne ne, na fi masa fiye da haka, na fi son sa fiye da musulmi. Ba na fi son musulmin, amma na fi kyautata masa fiye da ɗan uwana musulmi. Haka manzon Allah yake yi. Mu muna kallon gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Yawwa, to mu je karatun mu.